Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 15. Nan take hassadar Baba Fizu ta tashi, amma ni duk habaicinta sai dai in ji ta na fice, domin 7 na safe nake buɗe shago, sai 9 na dare nake rufewa. Kuma cikin ikon Allah shagunan biyu ma aka amshe shi haya. Ɗaya wani mai aski, ɗayan kuma wani ne ke sayar da manja da farin mai. Daga baya har da POS na haɗa, kuma alhamdulillah ina samun daidai gwargwado. Nanni ta ja wani dogon numfashi, Hasina ta gyaɗa kai. Tabbas kin sha gwagwarmayar rayuwa ke ma Anta Asma'u. Na amshe da, tabbas kuwa, amma zan so in san ta aka haihu a ragaya. Ya aka yi Huzaif ya dawo rayuwarki bayan guda ki da yayi? Sannan ta kyau koma gidansa da zama, ya kuma rayuwar babanki? Nanni dai wani murmushi mai kama da yaƙi kana ta ce, Huzaif ya dawo rayuwata ne kwatsam da zuma aure na zai yi da gaske. Sai Baba Fisu ta nuna ina ba ta ƙaunar na yi aure a lokacin, duk da ba rige ta da komai ba. Duk tsiyarta gare ni ina kyautata mata a matsayinta na matar mahaifina. Amma matar nan ta yi ruwa da tsakin hana Huzaif ya aure ni, wai a haka zan ƙare rayuwata ba aure sai dai na ba maza. Wannan dalilin ne ya sa Huzaif ya ce mini zan raka shi wani wuri. Ban yi niyyar zuwa ba domin ni kam na yi nadama kuma na koma ga Allah tuni. Ya ce min iyayen riƙonsa zan je in gaida. Bayan ya shawo kaina na yadda. Tunda muka je gidan nan ya ce ba zan kuma fita ba, sai dai mu ƙara rayuwar mu a haka. Domin ba zai yadda ina can yana nan ba. Wannan ne silar komawa ta gidan Huzaif ya mayar da ni tamkar wata 'yar aikinsa. Don bayan da ya neme ni na ƙi amince masa, tare da nuna masa ni na tuba ba zan ƙara aikata zina ba. Tun daga nan ya tsane ni yake gallaza wa rayuwata kuma ya ƙi mayar da ni gida. Har zuwa wannan lokacin ban san halin da mahaifina yake ciki ba. Ta ƙarashe da sakin wani irin kuka. Na tsani Huzaif tsana mafi muni a yanzu, kuma ba zan taɓa yafe masa abin da ya aikata a gare ni ba. Ban san halin da babana yake ciki ba, ya mutu ko yana raye Allah ne masani. Daga ni har Hasina kuka muke cike da mugun tausayin Anta Asma'u. Hasina ta saka hannu tana share wa Nanni hawaye tare da faɗin, insha Allah damuwarki ta kawo Anta Asma'u. Da yadda Allah zaki samu farin ciki na har abada, sannan zaki tarar baba ma ya samu lafiya. Allah ya amsa bakinki Hasina ta, nagode ƙwarai. Murmushi muka yi duka a raina ina jinjina wannan lamari, tare da matuƙar mamakin yadda Huzaif ya kasance mai fuska biyu. Tsawon rayuwarsu da ya MD ba wanda zai ce yana da wani mummunan hali a gefe da ya ajiye. Lalle mutum kenan mai abin mamaki. Ƙara buɗe gate da shigowar mota ne ya saka mu duka miƙewa da sauri, tare da buɗe windo. Harabar gidan a yalwace take da haske, baka ce dare ba ne. Ganin mamana da kawu Bala ne suka fito, ya saka ni fita da sauri. Anta Asma'u da Hasina suka take mini baya. Moma, na faɗa cike da zumuɗi daidai lokacin da suka shigo falon. Nihila, ita ma ta amsa tare da nufar inda nake da sauri. Kafin ta ƙaraso na ƙarasa da gudu muka rungume juna. Moma, da kuma kiranta da sauri tare da fashewa da wani marayan kuka. Ita kanta maman kuka take. Nihila, ina kika shiga? Su waye suka saka aka ɗauke ki? Shi sun manta cewa kiran da cikin ɗaka ce, Allah ne kawai ke baki ruwa. Kin kasance marainiyar ƙarfi da yaji duk kina da uba, amma tamkar babu tunda ba damuwa yayi da ke ba. Dangi kuwa a gurinki tamkar maɗaci suke tsabar ɗacinsu a rayuwarki. Amma duk da haka a samu mara imani da ke son saboda rayuwarki, duk da wannan halin da kika kasance a cikinsa. Hannu na saka ina share hawayenta, duk da ni ma kukan nake amma nata ya fi mini zafi a ƙahon zuciyata. Ki daina kuka mama, tabbas wanda ya saka aka sace ni mutum ne makusanci, wanda babu zato babu tsammanin cewa zai aikata hakan a gare ni. Duka bayanansa babu gamsasshiyar hujjar da na yadda da ita akan dalilinsa na satata. Amma ba komai, ganin hadari ne ya saka shi wanka da kashi, gashi kuma bai zub da ruwa ba. Ta dinga shafa fuskata tana kallon jikina. Ba dai su miki komai ba ko ni hilata. Na lura kamar ta ɗan rikici, na murmushi kuma hawaye ba su daina zuba ba. Mama ki kwantar da hankalinki, babu abin da suka min. Ku samu guri ku zauna mana. Maganar da kawo Bala yake nan, sai lokacin hankalinmu ya dawo kansu. Anta Asma'u da Hasina duk suna tsaye suna kallon mu, sai Alhaji Hayatu da kawo Bala. Haka muka ƙarasa tsakiyar falon har zuwa lokacin mamana ta kasa sakina daga jikinta. Gani take kamar idan ta sake ni za ta kuma nema na ta rasa. ‘Yan aikin sa sai na sa kawo wasu mama abinci da na sha, amma ko kallon abincin mama ba ta yi ba. Sai kallo na take yi, na yi murmushi tare da kwanciya a kafaɗarta na ce, Mama kina so na har haka? Ta shafa fuskata tana murmushi, amma hawaye na zubar mata. Ina ƙaunar ki fiye da ma hakan Nihila. Ke ce ya ɗaya da na haifa ta zauna, ke ce tsoka ɗaya a miya.
Idan ban ƙaunace ki ba, wa zan ƙaunata, Nihila? Na tura baki irin na shagwaɓan nan, ni ban san ma na iya ba sai lokacin. Amma me yasa biki nuna min hakan a gida ba sai yanzu? Ta share hawayen idanuwanta, ta yi wani murmushi kafin ta furta. Ina masa kawaici ne, Nihila, amma na ɗaura ɗan ba kuma na ci ɗamarar yaƙi da duk wanda ya kuma nuna mini ba daidai ba a kanki. Wallahi na lashe takobin yaƙi da koma waye, na masa kawaicin, amma tunda ba 'yan halak ba ne, ba su gane ba. Sai dai wannan Huwaila ba Huwailan da suka sani ba ce. Ke ma kuma ina so ki buɗe idanuwanki sosai domin yaƙi da maƙiya a duk inda suke. Ban ce ki wa kowa rashin kunya ba idan yana gaba da ke. Amma kuma mu ci ɗamarar yaƙi da duk wanda ya ce zai zalunce mu. Ban san lokacin da na rungume mama ba, ina jin wani farin ciki. Ina ma tun farko haka take wa mutanen gidanmu, wataƙila da ba mu shiga mugun halin da muka tsinci kanmu ba. Anta Asma'u da Hasina suka dinga kallon mu cike da sha'awa. Tabbas idan kana da uwa a duniya ka ji daɗi, uwa jin daɗin duniya, uwa aljannar duniya. Duk duniya duk wata mace da za ta soka, to bayan mahaifiyarka take, amma babu kamar ta. Lura da kallon da suke mana da mama ta yi ne yasa ta ce, ku matso nan ‘ya'yana, ina Hasina take a cikin ku? Da yake kawo Bala ya sanar mata da komai akan rayuwar Alhaji Hayatu. Hasina ta nuna kanta, haka mama ta haɗa mu duka ta rungume. Nan nake sanar da ita har da Anta Asma'u aka sace mu. Bayan mun yi sallah ne muka ci abinci gaba ɗaya, sannan muka shiga makwanci. A nan ne nake ba mama labarin duka halin da na shiga ciki da masu silar ɗauka ta. Ta yi kuka sosai, abin ya bige ta, musamman da ta ji waye ogan. Amma da ta ce babu komai. Dama ta san ba zai cutar da ni ba in dai shi ne. Ni kam ai ya cutar da ni cuta mafi muni da ya raba ni da ya MD. Sannan da muka bata labarin Anta Asma'u, ta tausaya mata sosai, tare da mata alƙawarin washe gari duka za mu je a duba mahaifinta, tare da bashi haƙuri akan ɓatanta. Ta ji daɗi kuma ta yi godiya sosai. Haka kuwa aka yi, muna karya muka wuce unguwar Sananne. Gidanta yana nan yadda yake, sai dai fentinsa da duk ya fita shi ne ɗan tsufar da shi. Haka shaguna duk akwai mutane har da wanda ta bari. Za su shiga gidan suka juyo ana kwaɗa musu kira, duka suka juyo. Bayan Allah, daga ina haka, su waye ku? Duka muka ɗago muna kallon shi. Wani matashin saurayi ne. Kamar Usman nake gani. Cewa Anta Asma'u ya juyo yana dubanta. Eh, ni ne, kai kamar antinan ne. Ya faɗa yana zaro ido da riƙe baki. Murmushi ta yi da cewa, ƙwarai ni ce Usman, ka dawo nan kenan? Allahu akbar. Baba, baba, antinan ce fa ta dawo. Gaba da yamma muka juyo domin ganin mai fitowa daga shagon. Dattijo ne har da farfara a fuskarsa. Yana saman kujera irin wacce masu larurar ƙafa ko guragu ke zama, wacce kana wanawa tana tafiya. Da saurin nan ta ƙarasa gabansa tare da fashewa da kuka, ta duka a ƙasansa. Shi ma kukan yake cikin farin ciki yake furta. Mamana, yau ke ce kika tuna da ni? Yau kin dawo gare ni? Ya fashe da wani irin kuka yana dafa kanta. Ni ce baba, ni ma ba a sa raina na tafi na barka ba, ka yi haƙuri babana, kullum kana cikin raina. Ita ma kukan take sosai. Alhaji Hayatu da Kawu Bala suka fito daga mota, domin da mama ta sanar da su komai suka ce tare za su zo duka. Kawu Bala ne bayan ƙarasowarsu ya ce, da ciki aka shiga zai fi tsayuwa a nan. Ga mutane har sun fara tsayawa. Usman ne ya gurgura baba, duka muka shiga ciki. Wata tsohuwa ce kwanta saman tabarma a tsakar gidan. Tana ganin mu ta tashi da ƙyar ta zauna tana furta. Sannunku, baƙi muka yi Usmanu. Da sauri ya ƙarasa tare da gyara mata zama sosai. Baba Fisi, ke ce haka? Nanna ta faɗa cike da kaɗuwa gani yadda ta dawo. Yafiyar duk ta yakuce ta zama wani irin kamar gwaggon biri. Muryar wa nake ji kamar Asma'u nan ne? Ni ce Baba Fisu, baki da lafiya ne? Ta faɗa tana ƙarasawa kusa da ita. Usman ya ɗauko babbar tabarma ya shimfiɗa, duka muka zauna. Baba Fisu kuwa ta fashe da wani irin kuka har tana sartsewa. Asma'u ke ce? Allah sarki Asma'u. Mugun abu na isa har sai da kika gudu kika bar gidan nan. Tur da halina, wallahi na yi nadama abin da na aikata muku ke da mahaifiyarki, domin na ga ishara akan ɗana Hannafi. Ta fashe da kuka tana ƙara cewa, kin ga yadda duniya ta yi da ni, kin ga yadda na dawo ko Asma'u. Dama haka duniya take, abin da ka shuka shi za ka girba. Ba ka taɓa shuka duma ka zo ka kwashi kabewa. Na ga ishara duk abin da na aikata ya dawo kaina Asma'u. Ta kuma fashewa da wani uban kuka har tari na sartse ta. Da sauri nan ne ta ɗauki ɗaya daga cikin ruwan fiye wata da Usman ya kawo musu, waɗanda ya ɗauko a shago, ta fasa tare da miƙa mata. Ta amsa jikinta da hannunta na rawa, sai dai kafin ta kai baki ruwan ya suɓuce ya faɗi. Da saurin nan ne ta kuma miƙa mata. Gani yadda duka jikinta ke ɓari ga tarin ya ki tsayawa, sai ta bata a baki. Ta ɗan sha kaɗan tarin ya tsaya. Ta Ta duka sauke numfashi kamar wacce ta yi tseren gudu. Sannu, mama da mu muke ta mata, sai gyaɗa kai take tamkar ƙadangare ba baka sai kunne. Baban nan ne ya ce, sannunku bayan Allah, mun gode ƙwarai da kuka dawo min da farin cikin rayuwa ta nan ne. Rashin ta na shiga mawuyacin halin da na gwammace mutuwa akan rayuwa. Na shiga wani hali mai wuyar fassarawa. Bayan tafiyar ta, inda nake zaune, a nan nake kashi da fitsari, ba ci ba sha. Ga dai Fisi tana kallo na a wannan yanayi, amma ba ta iya taimaka min. Abin bakin cikin ma da ita da Hannafi suke bidirinsu da shagonki, su ci abin da suke so, su wulaƙanta wanda suka so. Na yi sati a wannan halin sai Allah ya jefo da Usman ƙanin Hannafi, ya zo gaishe da mahaifiyarsu. Ya taimaka ya tsaftace ni, ya mini wanka, sannan ya kawo mini abinci da ruwa. Yanayin da nake ciki ba kyau, haka ya ɗauke ni ya kai ni asibiti. Shi ya jinya ta tsawon mako guda, sannan Allah ya bani lafiya. Ƙafata kuma sun ce gaskiya ba su san inda matsalar take ba, amma sun ce a saya mini kujerar nan. Da taimakon Allah da na Usman da aka yi komai, bayan mun dawo gida na bashi labarin duk abin da ya faru. Tare da roƙonsa alfarma ya bayar da ni shagonki, na dinga sayar da kayan ciki, ni ma ina samun abin da zan ci. Haka yaron nan Usman ya tsaya tsayin daka tare da taka mahaifiyarsa barki, ta hanyar nasiha da jan ayoyi domin yana da iliminsa. Duk da ya sha zaki, amma haka ni da shi muka ci ƙarfinsa a shagon. A waya ya haɗa ni da mahaifinsa, na roƙi alfarmar ya bar mini shi ko na wata 2 ne, kafin ya koma ya ce min ba komai. To haka muke tare da Usmani. Hatta kwana ni a can nake kwanciya ta, ya fiye min kwanciyar hankali fiye da dawowa ta cikin gidan nan. Fisi kam dama an ce alhaki kwikwiyo ne kan me shi yake bi. Ga ta nan yadda ta dawo sai ka ce biri. Ciwon yau daban na gobe daban. Ko tafiya ba ta iyawa. Ɗan gatan nata ma yana gidan yari akan fyaɗe da yi wa wata yarinya. Ta riga ta lalata Hannafi tuntuni. Usman shi ke taimakonta da ni a halin yanzu. Allahu akbar. Duka aka haɗa baki wajen faɗa. Nanne kuwa kuka take yi sosai. Lallai duniya abin tsoro. Mama ta ce, dama shi sharri kare ne, me shi yake bi. Haka ɗan aike ne, duk inda ka aika shi zai dawo kanka. Allah ya kyauta ya kuma sa masu mugun hali irin naki Fisu su yi karatun ta natsu tun kafin duniya ta yi musu atishawar jaki. Tabbas na yadda baiwar Allah. Baba Fisu ta faɗa da ƙyar tana tari. A nan nan ne ta ba su labarin duk abin da ya faru bayan barin ta gida, da shaida musu ba guduwa ta yi ba, tsautsayi da kuma ƙaddara ce ta saka ta bi Huzaif har ya tsare ta. Ta ƙara shaida faɗin, Baba ka yafe mini, tabbas kullum sai na tuna ka da tunanin wani hali kake ciki. Mama na biki min komai ba, ni ne ma ya kamata na nemi afuwarki, domin tabbas na saɓa miki, duk da ba da sani na ba ne. Har gobe ba zan daina kukan rashin mahaifiyarki ba Bintu. Tabbas na yi rashin mata, Allah ya ji kanki Bintu. Duka wurin muka amsa da amin. Kyauta sosai Alhaji Hayatu da Kawu Bala suka yi wa Nanne da Usmanu, sannan muka yi musu sallama. Ni kuwa na ce, tunda mun ga gidan za mu dawo daga baya Anta Asma'u. Lambar mamana na bata, haka Hasina ma ta bata lambarta, sannan muka ɗauki hanya domin komawa gidan su Hasina. Mama ta ce da mun koma za mu shirya mu wuce Mina. Sai da muna zuwa gate ɗin muka ga motoci guda biyu, ɗaya ta 'yan sanda, ɗaya kuma jeep ce. Duk suna fake a gefen gidan da alamu kuma kamar mu suke jira. MD rana aka sallame shi daga asibiti. Kai tsaye Alhaji ya ce a wuce da shi gida ba sai an kai sa gidansa ba. Ya ji daɗin hakan domin zai fi samun sake ba tare da Fara ta takura masa ba. Ɗakin da suka yi samartaka na aka kai shi, dama ƙannensa su ma su ne a ciki. Hajji tana jin shigowarsu ta je tana masa sannu. Sannu mu da siru, kalli yadda ka rame ka je mi. Akan me zaka saka wannan tsintacciyar magen Huzaifin a zuciyarka wanda ba ta mage? Ai mun ga illar ɗauko mutum daga rana ka dawo da shi inuwa, shi ƙoƙarinsa kullum ya mayar da kai ranan ne. Fara ta yamutsa fuska tana harara Hajji ƙasa-ƙasa. MD ma numfashi ya sauke domin Hajji za ta ƙara masa ciwon kai ne da surutanta. A lokacin kuwa babu abin da ya fi buƙata kamar kaɗaici, ko don ya tuno da Nihila saboda ko Fara bai so ta biyo su nan ba. Hajji ta zauna gefen MD a saman katifa tana hararar Fara da ta lura da kallon da take mata tare da cewa, ko an ƙi ko an so, ni ce ta ƙarfen. Shin a asibitin nan ma an kula da kai yadda ya kamata kuwa? Ramar taka ta yi yawa bayan tunanin zalunci mai fuska biyun can har da gashin da aka yi maka akan yunwa. Muddin ana baka abinci yadda ya dace, dai hakan ba zai faru ba. Na yarda da magana da aka gaya mini kuwa. Ta ƙara shaida wurgawa Fara harara wacce ta taɓe baki tare da kauta kanta gefe. Bari da in tashi na samo maka abin da zaka taɓa. Zama ai bai ganni ba ni kam. Hajji ta kuma faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Har ta kai ƙofa sai kuma ta juyo. Me kake sha'awar ci ɗan nan? Hajji ko me kika kawo zan ci. Ya faɗa cike da ƙosawa.
Ita kan bata lura da hakan ba sai ta fara tafa hannu. Allah mai girma da ɗaukaka, ni jinin Fulani. Wallahi mu da sirri yunwa ta cika har ta tsiro maka a ciki. Yau kai ne kake cewa baka da zaɓi tsabar jin yunwa? Ko me ma aka kawo maka zaka ci? Allahu akbar, ni jikan mutum huɗu. Wani kallo da ya wulga mata tsabar takaici, bata lura ba ta fice daga ɗakin. Kamar fara na jira ta fita aikwata ci. Na shiga uku da wannan tsohuwa. Duk fa ni take faɗa magana a zaurance. Ko an ce mata ni ba 'yar Hausawa ba ce. Ikon jalla, da ni take. Kin ga fara, dan Allah idan surutu zaki min ki tashi ki koma gida, bana so. Ah, ta riƙe baki kafin ta ɗaura da cewa, eh lallai na lura. Shi yasa da tsohuwar nan na zuba kamar 'ya'yan kanya, ka kasa magantuwa sai ni da ka tsana. Kar ki kuma raina ta fara. Hajji kaka ta ce idan kika kuma zan ɗauki mataki. Ba sa yin ki bace, ki tsaya matsayinki. Ta haɓe baki tai tana magana ƙasa-ƙasa yadda ba zai iya jin ta ba. Tsaki ya ja tare da juya mata baya yayi kwanciyarsa. Gana haka sai ta miƙe tana gunguni ta fita zuwa falon gidan. Sai lokacin ya ji wani sanyi ya ratsa shi ganin an bar shi shi ɗaya. Ya kalli saman silif yana tunanin abubuwa da yawa game da rayuwarsa shi da Huzaif tare da Nihila. Bai tuna na guri guda da ya lura Huzaif na son Nihila ba. Tabbas ya yarda ba shine mai ƙaunar tata ba, akwai wani kamar yadda ya faɗa. To waye wannan? Wannan tambayar ce ta masa tsaye a ƙahon zuciya. Zai so ya san wane ne. Adiyan. Wani ɓari na zuciyarsa ya faɗa masa. Girgiza kai yayi da ƙin yadda da abin da zuciyar tasa ta kawo masa. Tabbas Adiyan masoyi ne na haƙiƙa da ya cancanci tukuicin sadaukarwa. Ya gyara kwanciyarsa da son gano wanda ya haɗa kai da Huzaif ɗin, amma ƙwaƙwalwarsa ta kasa sashe masa komai. A daidai lokacin ne kuma wayarsa ta hau ɓurari, da sauri ya ɗauka musamman da ya ga sunan Adiyan na yawo saman siyarin ɗin. Adiyan, an samu wani abu ne akan ɓatan Nihila? Ko sallama bai iya yi ba ya furzo masa tambayar. Adiyan sai ya masa sallama. Amsawa ya sannan ya masa ya jiki. Alhamdulillah, ka gani nan a gida an sallame ni ma. To masha Allah, na san ba za ka iya fitowa ba, ko za ka iya haɗa ni da alhajin ku? Adiya, me ya faru? Ka sanar da ni, an gani Hila ne? Eh to kusan haka ne, domin yanzu haka ina hanyar zuwa police station da ke cikin gari. Na ga sanarwa an kama waɗanda suke da alhakin kwamishin, kuma na ga hoton Nihila da wata mace cewa an kuɓutar da su. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yana faɗa ya kashe wayar tare da fita da sauri. Ah, mu da Siru, lafiya kuwa na ganka ka fito? Jikinka babu ƙwari sosai. Alhaji, an ga su Nihila, sannan an kama waɗanda suka ɗauke su. Alhamdulillah. Duka gurin aka ambata banda fara da ta miƙe a razane. Ciwon kanta zai dawo. Ta tsani Nihila, tsana mai muni. Alhaji da Baba da MD suka fice da sauri domin zuwa station ɗin. Nan gida ya ɗauka an ga Nihila. Masu farin ciki na yi haka irin su Fara da Umma suna nasu baƙin cikin. Amma ta ji daɗi ƙwarai har sallah ta yi domin nuna godiyarta ga Sarki Allah. Hajjatu ta shigo da ƙaton kwananta da ta saka aka yi wa MD girki, ta yi da shi a hannu. Yanzu har da shi da ya kwana asibiti aka ɗunguma saboda an ga 'yar gwal, ni kam ina ganin jalala a gidan nan. Gara dai da aka ganta hankalin kowa ya kwanta, ni ma yara na su dawo kulawa da ni kamar da. Ta juya ɗakinta da kwanon tana faɗin. Idan ka dawo ka ci, ba zan ajiye a kicin ba, an zo da kura ta cinye. Fara ta ja tsaki ƙasa-ƙasa tana hararar hanyar da Hajji ta bi. Lokacin da suka isa can suka tarar da Adiyan, Alhaji sai albarka suke saka mishi. Tabbas Adiyan ɗan halar ne. Baba duk sai kunyar sai yake ji yadda ya hana su auren Nihila. Amma gashi nan yayi tsayin daka a cikin lamarin. Suka dinga kallon Muzammil da ya fito daga ofis ɗin tare da ɗan sanda. Kai kuma daga ina? Yana so su kiyaye alamun rashin gaskiya yana murmushi ya ce, ai so ne in muku ba zata Alhaji. Da ni aka je aka ɗauko Nihila. Kallon kallo dukkaninsu suke da alamun dai maganar tashi bata shige su sosai ba. Adiyan ko idan banda kallon tuhuma babu abin da yake masa, amma bai iya furta masa komai ba. Shi kanshi MD haka kawai ya ji bai yarda da maganarsa ba. Abin da ɗan sandan ke faɗa ne yasa duka suka mayar da hankalinsa kan shi. Wannan gaskiya ne. Yaron nan yayi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske, da taimakonsa muka kama mai laifin. Yanzu haka yana ciki. To ina Nihilar? MD ya furta fuskar sa kan ɗan sandan. Eh, wanda ya ba mu cigiyar ta Alhaji Hayatu shine ya tafi da su, ita da wata da aka kama su tare. What? Alhaji Hayatu? Wanne kenan? Tambaya Adiyan cike da mamaki. Ɗan sandan ya faɗa musu wanne. Nan take Alhajin su MD da Adiyan suka gane shi, domin babban mutum ne. Hakan yasa suka ce a nuna musu wanda ya sato ta, sai su wuce, amma suna so su je tare da 'yan sanda. Hafiz da yi tsuru-tsuru ya ci bugu a sel ya dinga zare ido tamkar agola a gaban gado. Wannan waye shi? A ina tunanin cikin ba wanda ya san shi. Alhaji ya faɗa yana kallon dukkaninsu. Suka gyaɗa kai domin kuwa ba su san shi ba.
Idan an je kotu zai yi bayani ai. Cewa ɗan sandan Alhaji ya ce, muddin mun samu mu lafiya, daga shi har Hussein sakinsa za ku yi. Babu kotun da za mu kai su, su je da kansu insha Allahu abin da suka yi zai koma kansu, mu ba za mu riƙe su ba, amma Allah zai saka mata akan abin da suka yi. Ficewa suka yi tare da rakiyar 'yan sanda biyu, duka suka shiga motar Adiyan, dama na fif ya kawo su. MZ kuwa bai zo da mota ba a cewarsa. Sun yi nasara ba sa nan lokacin sai ɗan sanda ya kira Alhaji Hayatu. Lokacin suna ƙofar gidan sunan a cikin mota. Ya ce sun dan fita ne, amma su jira su za su dawo ba daɗewa. Shi ne ya faɗa ma Kawu Bala yadda suka yi, ba su faɗa mama ba, har suka gama abin da ya kai su gidan sunan ni kana suka taho. Muna dawowa kuwa muka ga motoci biyu, ta Adiyan da ta 'yan sanda. Gabana ya bada wani kalar sauti, daidai lokacin da na hango Adiyan sanye cikin wani lallausan yadi ash kalan da ya sha ɗinkin da samari ke yayi. Ga wata hula da ya ɗaura wacce ta dace daidai da shigar tashi. Kirjina ya kuma tsananta bugu lokacin da ya MD ya fito daga motar. Dukkan mu fitowa muka yi sakamakon tun da muka zo gurin. Alhaji Hayatu ya ba direba umarnin ya tsaya. Su ma mutanen da ke cikin motar Adiyan duk suka fito. Idanuwa na cak akan ya MZ wanda ke riƙe da ya MD saboda yanayin jikin nasa. Fitowa Adiyan ce ta ɗauke hankali na daga kansu. Na zuba masa namujiya tamkar wacce ta fara ganin shi a rana. Muna haɗa idanuwa na saurin ƙasa da kaina. Gabana na tsananta bugawa. Ba yau ba, tun da can ba na iya haɗa idanuwa da shi. Suna mini wani irin kwarjini ne na musamman. Ɗagowar da zan yi, na gan shi a gabana yana kallo na. Tamkar kura da ta kwana ta wuni bata ci komai ba. Nihilatul kai. Ya kira cikakken sunana cikin wani irin sauti. Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya da ka kuɓutar mana da bai wannan taka. Ta dawo gida cikin lafiya da amincewarka. Gani an fara tafiya, ni ma na bi sahu, ina tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, yayin da Adiyan ke take mini sahu. Hakan ya sa na fara jin tafiyar ta wani iri, ina tamgaɗi tamkar ƴar shayi. Babban falon gidan Alhaji Hayatu dukkan a nan muka yada zango. Na lura da irin kallon da babana ke yi wa mamana, amma ta yi kunnen uwar shegu da shi. Ta nuna ma kamar bata san yana yi ba. Kallon da ya MD ke mini, na san yana da fassarori da dama. Tun daga kan waɗanda na gane har zuwa waɗanda sai dai shi ya fassara mini. A da tunanina idan na gan shi da gudu zan ƙarasa na rungume shi, ina murna da farin ciki. Amma wasu jagorori sun katse duk wata igiya da hanzarin nawa. Babu abin da ya fi ɗaga mini hankali sai irin ramar da ya yi. Shin har yanzu zunubi na na bibiyar rayuwarsa kenan? Shin ta tabbata dai farar ƙafa gare ni? Tun da gashi igiyoyin aurena ne a kan shi ba tare muka kasance ba. Amma duk da haka, laifin da ba nasa ba ne ya ci gaba da kwankwaɗarsa. Abba ne ya buɗe taro da addu'a tare da ɗaurawa da godiya ga Sarki Allah da ya bayyana Nihila cikin ƙoshin lafiya. Ya ɗaura da cewa, kai ma Bala sannu da ƙoƙari. Tabbas Alhaji Hayatu ka yi namijin ƙoƙari, inda kai ya aikata abin da mu wata da watanni muke ta fafutuka. Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Duka aka amsa da amin. Inda Abba ya ɗaura da ba mama na haƙuri akan abin da ya faru. Sannan ya sanar mata sun neme ta, amma da aka je tasha aka tabbatar motar ne ta hau sai hankalinsu ya kwanta. Mama ta ce, to alhamdulillah, hankalin kowa yanzu ya kwanta. Ina nufin waɗanda suka damu da ɓatan Nihila, su ma waɗanda ba su damu ba dai, yau Allah ya bayyana, sai haƙuri. Abu na gaba da nake so na faɗa, Nihila da ita zan koma Mina, saboda haka za ku iya saka Mudassiru ya sake ta, ko rayuwarsa za ta koma kamar ta kowa, kamar yadda ake faɗi ba ita kaɗai ba, hatta ni zama na ya ƙare a gidan Musa, za mu tafi tare. Ni na san muhimmancinta a gare ni, ba zan bar ta a kashe ta a banza ba, ƙafa ta ƙafarta. Turƙa shi, nan fa ake yin ta. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda turka-turkar za ta kaya. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.